A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki. A yau muna ɗauke da wasu mafarkai guda uku wanda suke da ban mamaki. Mafarkai ne wanda suke ɗauke da ban mamaki kuma suna ƙunshe da saƙonni muhimmai. Kafin mu shiga, ina ƙara tunatar da mu cewa muna jami'a ranakun Laraba da Alhamis da Juma'a. Zan yi wuyar samu a wannan ranakun ko dare ko rana. In ka jarraba ka ji shiru ka tuna cewa yau Laraba ko yau Alhamis ko yau Juma'a, to dan Allah ka ƙyale wayan nan, a ɗan yi mai haƙuri. Shauran ranaku sai a ci gaba da jarrabawa lokutan kira ɗin nan bayan azahar kafin la'asar, wannan sa'a ɗan lokacin. Wato bayan azahar, in nace maka bayan azahar, ni ba malike ne kuma sai biyu muke yin sallan azahar. Saboda haka sannan sai da daddare bayan 10 ta haura ɗin nan kafin 12, wannan lokuta shi ma sai a dinga jarrabawa. Ina ƙoƙari dai in ba da awa 2 a rana, in dai ba abubuwa sun ci tura ba. Ina ba da awa 1 da rana, awa 1 da daddare. Shaura kuma sai a mun haƙuri, ina da abubuwa kuma ana ƙulla mu'amaloli da mutane wanda suke buƙatan a ba su lokaci. Don haka a ɗan yi haƙuri da wannan ɗin. To wannan kenan. Wannan mafarkai guda uku suna da ban mamaki kuma saƙon da suke ƙunshe da shi shi ma yana da ban mamaki. Har kullum mafarki in dai ru'ya ne, wato mai ɗauke da saƙo daga Allah kenan tabaraka wa ta'ala, zaka samu yana ɗauke da saƙo ko na bushara ko na gargaɗi, wala Allah ma iya cewa ko na ta'alimi da ta'adibi, a sanar da kai, a ladabtar da kai. Wato idan ya zamana mafarkin akan waninka ka yi shi, kaga an sanar da kai wani abu ne dangane da shi, imma alkhairi wa imma akasin haka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsare mafarki iya kai kanka ba, a'a, ya ce ka gani ko a ganan maka. Kenan wanda aka ganan maka ma ɗaya yake da wanda ka gani da kanka, duka zai ɗau wannan fassara. Da haka mu fahimta, kar ka ce ai ni wani na gani ko wani ne ya ce ya gani, ba ni ne na ce na gani ba. In dai mai gaskiya ne, wanda muke mai gaskiya mafarkinsa ya fi zama gaskiya. To saƙon da mafarkin yake ɗauke da shi daidai yake da a ce kai ne ka yi. To kaga wannan idan saƙon wani ne a mafarkin ba naka ba, fassarar gaba ɗaya bata shafi kai, an nuna maka, kaga an sanar da kai alkhairin wani ko an sanar da kai akasin haka, duka dan me? Dan a maka bushara ko a maka gargaɗi. Allah ya sa muna gane. To mafarki na farko shine alkhiyana zawjiyya, ha'incin auratayya daga kowane ɓangare. Mace ta mafarki ta kama mijinta da wata, imma ya ta kama su a abin da ake cewa muqaddimatul jima', wato ababen da ake yi kafin a isa ga saduwa, abin da ya shafi sumba, runguma da shauransu. Wa imma kuma jima'in kai tsaye, wa imma kuma an yi jima'in an gama amma ta gansu a yanayi wanda yake na wanda za ta ambaci abincin amana. Wa bil aksi, haka shi ma ya ganta a irin wannan. Wannan mafarki dole mu dinga bayaninsa domin cire kokwanto daga zukatan ma'aurata akan mafarkai. Na gaya muku akwai wanda ya kirawo ni daga Abuja, ya ce min, ya min rantsuwa da Allah ya saki matansa har ƙwaya biyu kawai saboda wannan mafarkin. Kuma yana wadda ta ukun wadda yake tare da ita a ranan da ya kirawo ni, ya ce ya kuma yin mafarkin, ita ma yana shirin yi mata ya sake ta, sai ya ga bidiyoyin mafarki na, sai ya kirawo ni dan ya ji amsa. Da na mai bayani, ya ta godiya, ya ta kuma da na shina akan matansa biyu da ya saka akan haka. Kaga ashe minal wajib mu fito mu yi bayani, ba mamaki akwai mai irin larurar shi ma zai buɗe ya gani. Akwai wani da ya kira ni daga Maiduguri, ba mamaki yanzu da nake bayanin nan yana jina. Shi ma ya ce matan shi tana aiki ne, tana fita aiki. Saboda haka shaiɗan ya masa saƙa, sai ya mafarki kamar tana ha'intarsa, ko da mai gidansu ne na gurin aikin ko dai da wani ne daban, cewa ta fita aikin, na dai manta actual, amma dai abin da ya gani cewa a fitan nan da take ha'intarsa take yi. Kafin ya kira, da ya tashi daga mafarkin abin sai ya dame shi. Da lafiya lau akan sha'anin matarsa, amma da ya mafarkin nan kuma sai abin ya dame shi. Kafin ya kira ni ma sai ya tare ta yi mata magana cewa ga fa abin da ya gani a mafarki. Saboda haka to ita ba malamar fassarar mafarki ba, kuma abin ya ce ya zarge ta, da haka sai ta shiga cikin yanayi na damuwa. Shi ma ya karo da bidiyoyi, ya kira wani ne masa bayani, shi ma ya ta godiya, ya samu waraka. Wani ma ya taɓa kira na, amma na manta shi yanda muka yi da shi, amma wannan guda biyun na riƙe su. To ƴan uwa ku ji bayanin. Na farko, shi yakan ɗauki saɓa alƙawari. Eh, yakan ɗauki saɓa alƙawari. Ta yiwu za ta saɓa maka alƙawari ne akan wani abu. Zai iya zama shai basit. Misali, yauwa na ce a gama abu kaza lokaci kaza, ta ce to, ko da girki ne, da Allah a girki nan da kaza ya zama an gama, sai ya zama ba a gama ba. A share guri kazan nan, nan da kaza a yi, a yi abu kaza nan da lokaci kaza. To zai iya yiwuwa wannan ne za ta ɗan saɓa, shine kaga haka. Zai iya yiwuwa kuma ana neman ka tashi kai jalabi ne, wato al'amura na rashi kamar suna nema su ƙwanƙwaso maka gida ko su ƙwanƙwaso maka ƙofa, ake sanar da kai ka tashi kai addu'a tuƙuru kada wato talauci ya buɗo ƙofa, yana kewayawa a unguwarku ake sanar da kai, kuma yana kewaye gidanka, da haka ka tashi tsaye. Idan ku abin ya maimaita, kana ta yi, kana ta yi, kana ta yi, suka ce hawajis ne wa shukuk, kawai zarge-zarge ne da kokwanto da yake a kanta, kai kake kokwantonta kawai shine kake ta ganin haka. Kuma hakan yana nuni cewar lalle ita tana tsananin son ka. Idan ke ce kuma kika gan shi kike yawan ganin sa haka, to yana nuni lalle yana tsananin son ki. Shi yasa nace mafarkai guda uku masu abin mamaki. To mu bar wannan a nan. Mafarki na biyu shine mutum ya mafarki yana saduwa da ƴar uwarsa, ko ita ta yi mafarki ɗan uwanta yana saduwa da ita wanda babu aure a tsakaninsu, ƙanwarsa ko yarsa. Shi ma wannan yana da al'ajabi, mutum ya tashi sai ya ta mamaki, ko ta tashi sai ta ta mamaki, sai ma a kira ni, malam wannan mafarki ne ni ya ɗaure min kai, ko ya bani mamaki, ko ya kaza. Shi yasa na ce mafarkai uku masu ban mamaki suna da yawa, amma dai ga guda uku nan za mu faɗa. To wannan ma'anansa yana nuna alaƙar su za ta kyautatu, alaƙa ce kyakkyawa tsakaninsu, ko kuma alaƙar su in bata ta ɗan ɓaci to za ta kyautatu, in kuma dama normal take to za ta ƙara kyau. Na biyu kuma zai ana cewa kaman dukkansu suna da damuwa, walakin sai yazulu qariban, damuwan za ta gushe a kusa. Dukkansu, ita tana da damuwa, shi yana da damuwa, amma wato in ke kika yi mafarkin kina da damuwa, yana da damuwa, amma duk saura ƙiris ta gushe. In shi yayi kana da damuwa, ƴar uwarka tana da damuwa, ko ta gaya ma ko bata gaya ma ba, amma tana dab da gushewa. Sai na uku, tashi sama. Tashi sama ana yawan yin wannan mafarkin. To idan ka tashi ba fuka-fuki, yakan yi wa burika kake da su masu yawa. Eh, burika kake da su. Ina so in sai mota iri kaza, in sai waya iri kaza, in sai gida iri kaza, in auri mace iri kaza, ina so in yi kaza, in yi kaza. Kasaratu tamanni. Na biyu, idan ɗan gidan sarauta ne ke yin mafarkin tashi sama ba fuka-fuki, to ai sarauta ce ta zo, sarauta ce ta zo ake sanar da.
In ɗan 'yan siyasa ne wanda suke harkar mulki, suke harkar gwamnati, to kamar wani muƙami ne ya zo ake sanar da kai zaka samu wani muƙami na ɓangaren gwamnati. Ko kuma ya zama tafiya, zaka yi tafiya wani guri, wani gari. Idan kwa da fuka-fuki ka tashi saman, ga fuka-fuki kana da shi, to wannan yana nuni al'amura za su sauya ne. Eh, al'amura ne za su sauya kuma za ka shiga next level, mata rayuwarka za ta shiga mataki na gaba. Kaga alkhairi ne. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.